Innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Allah ta'alu alayya wa atuni muslimina. Menene ra'ayinku? Mu tattara mu tafi mu je mu musulunta? Koko me shawararku? Kun san dai tun da muke zaune a nan ba na yanke hukunci sai da shawararku. Su kuma suka ce mata a yo ai mu kuma ba mu taɓa saba wa shawararki ba. Wal amru ilayki fanzuri ma za ta'murina. Al'amari yana wanki, mu kam ki duba dai ki ga wani umarni za ki ba mu. Kin san dai mu ba tsoro gare mu ba, kuma mu masu iya yaƙi ne, sannan ga ƙarfi ga makamai. Wal amru ilayki fanzuri ma za ta'murina. Domin suka ce nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadidin wal amru ilayki. Mu dai farko muna sanar miki masu ƙarfi ne, masu tsananin iya yaƙi ne, ba ƙasar da za mu tinkara ba mu lalata ta ba. Amma dai shawara in kin ce mu je mu musulunta, mu rusunar da kanmu, ki zama ƙarƙashinsa, wannan ke shugabar mu ce, ba za mu ce miki a'a ba. Amma fa ki sani muna da ƙarfin da za mu tinkari kowa. Ta ce wayyo. Qalat, sai ta ce to ba ku san wani abu ba. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adilla. Ko kun san sarakuna irin wa'annan wanda har suka kai ga turo mana bayani irin wannan? Ko kun san idan suka tinkari al'umma, suka ratsa ƙasa, suka keta, suka shiga wani birni, ja'alu a'izzata ahliha azilla, masu izzar garin su za a maida bayi kaskantattu. Kun san irin ƙarfinsa? Yana iya zuwa ya maida mu garinsa da sarƙoƙi. Mun zama ƙasƙantattu duk da muƙaminmu. Sai Allah ya ce wa kadhalika yaf'aluna. Allah ya gaskata magana ta, ya ce haka ku suke yi. Shi yasa Allah yana koya mana duk wanda ya gaya maka gaskiya karɓe ta, kar ka ce sai malam wani. In dai gaskiya ya faɗi, amfani da gaskiyar, kuma in ƙarya ya faɗi, kowa ya ba ruwanka da shi. Kaga ita fa ba ita tace kazalika yaf'aluna ba, Allah ne ya faɗa. Tace innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha waj'alu a'izzata ahliha azilla. Sai Allah ya ce kazalika yaf'aluna. Haka sarakuna suke, haka suke. Shaidan ma ba ya gaya wa Abu Hurairah ba, annabi ya ce maganar haka take. To mu kuma sabanin haka muke. In dai baka tare da ni a ka'ida, to shikenan komi naka shirme ne. Ko gaskiya ka faɗi ƙarya ce. Ƙarya kuma in ka keta gaskiya ne. Ya saba da sunna ma ya ce sunna ne. Ya saba da tauhidi ma ya ce ai tauhidi ne, ai shi ya faɗa, ai muna tare. To Allah ya kare mu. To kun ga dai a nan su a wannan lokacin fa rana shine abun bautarta, duk da mulkinta da ikonta. Sai rana ta fito a yi sujuda, in ta zo tsakiya a rusuna, in ta faɗi a rusuna. To sai Allah da ya kawo Qur'ani ya ce la tasjudu lishamsi, kada ku rinƙa yi wa rana sujjada. Haka nan kuma wala lil qamari, kada ku riƙa yi wa wata sujuda. Wa za a yi wa? Wasjudu lillahi, ku yi sujuda ga Allah kawai, allazi khalaqahunna, wanda ya halicce su. In dai rana bata isa kamata sujjada ba, wata bai isa kamar sujuda ba, to wancan kyallen banza kuma fa, wanda bai kai komi ba, wanda in ranar bata fito ba shi ma rannan ba zai fita ko ina ba. Wallahi komi mukamin saran da gari ya waye, ƙarfe 9 ta yi ba rana bata fita ba, kuma wasai ko ina, ko kuma ranar ta fito kudu ko ta fito arewa ko yamma inda ba a saba ba, akwai mai zuwa ofis? Akwai mai zuwa ya zauna a zawiyarsa a zo a mar sujuda? Eh? To rana ma an hana ka yi mata sujuda, ballantana wani wanda bai kai kimar rana ba. Haka wata, la tasjudu lishamsi wala lil qamari wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'buduna. In dai Allah kuke bauta mawa fa. Amma idan ba Allah ne abun bautar ku ba, kuna iya dukawa ku yi wa wanda duk kuke ga kaman girmansa ya kai a masa sujuda.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda girmansa da matsayinsa ya kai a yi masa sujuda. Inda akwai a duniya da manzon Allah ne. Ko kun taɓa jin tarihin inda Abubakar ya taɓa yi wa annabi sujuda? Ko Umar ya taɓa yi wa annabi sujuda? Ko Usmanu ko Aliyu ko sauran sahabbai kakaf, kun taɓa jin inda suka yi wa annabi sujjada? Akwai wanda ya je Habasha, ya je Kisra, ya je Kaisara, ya je ya gano sarakuna waɗanda suke da izza, ana faɗuwa ana musu sujuda, sai ya dawo sai ya ce, ya Rasulallahi, na je Kisra, na je Kaisara, na je wuri kaza, na ga yadda ake girmama shugabanni wanda kuma ba su kai komi ba, kai ya kamata a ce an wa irin wannan girmamawar. Ya ce sujuda suke yi wa shugabanninsu, ya kamata mu ma mu riƙa gaishe ka da sujuda. Ya ce kai, ai ba wanda ake wa sujuda sai Allah. To kai ina ka samu mukamin da ya fi na manzon Allah ake maka sujjada? Sai ce law kuntu amiru ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Limaza? Likasarati huquqihi alaiha. Ma'anar hadisin, idan da akwai wanda zan ce yayi wa wane sujjada, da mace zan ce ta yi wa mijinta sujjada saboda yawan haƙƙin miji a kanta. To amma ita ma ba a yadda ta yi wa mijinta sujjada ba. Ka ji fa, in akwai wanda za a ce a yi masa sujjada to da miji ne, ba uba ba, ba uwa ba, ba malam ba, ba miji, da shi za a yi wa sujjada. Amma ja'ira yanda take girmama wani banza wofi, wallahi mijinta ba ta girmama shi haka ba, ba ta kimanta shi haka. Idan da za ka yi kuskure ka zama irin wawan nan mai zuwa da abokansa gida, wallahi ka je ka ga yanda za ta gaida abokinka, yanda za ta yi lib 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 da murya mai daɗi.
Eh.
In ta san ma abokin zai zo rannan, canja kaya za a yi, a yi kwaskwarima, a zauna, a gyara miya ta yi daɗi saboda abokin mai gida zai zo.
A ce tana da
Wai bari a burge shi, ba a burge miji ba.
To ni ba.
A gaishe shi, ba a gaida miji ba. Kuma idan ma da akwai wanda za a masa sujuda ma a duniya, annabi ya ce da miji ne mace za ta yi wa sujuda. To wata sai a yi sati ba ta gaida mijinta ba, ta zo ta ce mai gida ina kwana.
Amma babu gida ɗaya ko?
Wallahi gida ɗaya sai a yi sati wallahi ba ta gaida mijinta da safe ba, ba ta gaida mijinta da yamma ba.
Wannan shekara.
Kuma idan da a ce a gidan haya kake, baban ɗan Liti ina kwana, baban Laure an fito, sannu da zuwa baban Tanko, kun dawo. Mijinta kuma ya dawo ta kalli kudu.
Ya iska.
Wallahi inda za a ƙyale ta, karɓa wa mijin wance leda za ta yi, inda za a ƙyale ta.
Ba na.
Eh, amma ba ta karɓar namijinta.
Kun ba zaman baban Tanko take ba.
Na'am.
Ba zaman baban Tanko take ba.
To wannan sau da yawa haka ne. Annabi ya ce wallahi da a ce mace, da a ce akwai wanda zan sa a yi masa sujuda da mace ce, to amma babu, ko miji ma ba a masa sujjada. To wanda duk kaga yana sujuda ga wani Allah, to wannan ya taɓe. Ku duba mutanen nan fa, burbuɗin ɗariƙan nan da suka fito suke fallasa su, foto fa suke wa sujuda, ko ba ku gani ba?
Wallahi.
Suka ce kuma su ne masu yin haƙiƙanin ɗariƙar, su ne suke asalin faiza. Duk wannan gugar zana kawai suke, asalin faizar haka take. Ƙaton hoto a ƙirji, wani za a zo an girga shi, an zo sai an yi sujuda. Kuna kallon midiya sai kuna gani.
Wallahi.
Wannan ba ƙage ba ne, ba sharri ba.
Haka dai wallahi.
Mutum ya yi wa hoto sujjada, mai hoton ma inda yana da rai an yadda masa sujuda, balle hoton. Wai kuma su ne masoya annabi, annabi ya hana su kuma suna yi. Mai son annabi ne annabi zai ce ka bar abu ka ce ba za ka bari ba. Ni ma ba a mun bai ce to ai wannan ya fi ka, shi za mu mar. Shi ne mana. Tunda shi annabi ya hana mar sujuda, amma wannan fa to ai wannan ya fi annabi daraja kenan a gunsu.
Wannan gaskiya ne.
Allah ya kare mu. La tasjudu lishamsi wala lilqamari wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'buduna. Amma fa in Allah kuke wa bauta, don Allah ba a bauta masa tare da wani. In zaka bauta wa Allah, bauta masa. In kuma ba za ka bauta wa Allah ba, zama arninka kawai. Yauwa.
Ya fi maka sauƙi. In ka haɗa ma arnen ne, in ka bauta wa abun bautar ka ma arnen ne, in ka haɗa da Allah ma arnen kake, sai dai in Allah shi kaɗai. In ka bauta masa shi kaɗai, to a nan kake musulmi. Amma in kana masa tarayya, to kai arnen ne. Kana zagin arna a banza, arne na zagin arne. Allah ya kare mu. Na'am.
فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل، يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون.
Allah ya baka lafiya. Allah ma yana fama da mura. Allah ya yi maka. Wa in istakbaru, idan mutane suka yi girman kai, to su sani fa, wallazina inda rabbika, akwai waɗanda suke wajen Ubangijinka, mala'iku suna nan dankam, su yusabbihuna lahu, tasbihi suke yi lahu gare shi, shi Allah, ko da yaushe suna yi wa Allah tasbihi. Billaili, cikin dare, wannan hari da yini, wahum la yas'amuna, ba sa kosawa. Kai ka daga ka fara abun alheri butsul butsul sai ka kosa, to mala'iku suna nan ba sa kosawa su ko da yaushe. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi Isra'i aka wuce mi'raji da shi, da ya dawo yake cewa iqatis sama'u, sama nishi take yi, wa huqqa laha an ta'idda, kuma ta cancanci nishi. Don me? Samman nan dankam suke da mala'iku, ba masaka tsinke, don ya ce ba inda za ka ɗora tafinka mai yatsa biyar illa akwai mala'ika a gun, ko sujjada yake yi, ko ruku'i yake yi, ko tsaye yake yi, yana tasbihi ko yana hailala ko yana wani abu na tsarkake Allah, yana bin dokar da Allah ya ɗora masa. Tun da aka yi su haka suke. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaruna. To kai asuwa, don baka bauta wa Allah baka ce ka masa tsiya? Don baka bi abin da aka faɗi ba a Ƙur'ani he ka ce ka mai wa'azi tsiya? Wa kawa tsiya? Kanka kawa. Allah yana da masu bauta masa suna nan kuma suna tsarkake shi, wallahi ba sa ƙosawa, ba sa ƙosawa. Sau da yawa mu muna ƙosawa, amma su ba sa ƙosawa. Allah ka taimake mu da juriya da rashin ƙosawa a addininmu. Wa min ayatihi.
ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت. إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير.
Kaga wannan aya ta yi daidai da waccan. Fa in yakfuru biha, idan har mutane suka kafurce da ita, wa in yakfuru biha haula'i, idan waɗancan suka kafurce da ita, faqad wakkalna biha qauman ko laysu biha bikafirina, mun wakkala ta ga waɗansu mutanen da su ba sa kafurce mata. Kai in ka butulce wa wa'azi, akwai waɗanda ba sa kafurce masa. In ka butulce wa bautar Allah, akwai waɗanda ba sa butulce wa bauta wa Allah. In kai ka ƙosa ka ja baya, wani yanzu yake neman dama ya taka inda ka taka, shi kuma a ci gaba da shi. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala yana da bayinsa da ba zai bari addininsa ya kunyata ba, yana da bayinsa da ba zai bari alƙur'aninsa ya kunyata ba, yana da bayinsa da za su zo su tsaya ba zai bari sunnar annabinsa ta kunyata ba. Shi yasa yake cewa wallahi in za ku yi ku yi, in za ku dage ku dage, in kuka yi wasa sai in canja ku da waɗansu mutane waɗanda ba ku ba. Don wani in yana aikin addini yana ga in ya ja baya kamar addinin zai mutu. To Allah ya ce ka yi, kana ja baya sai in canja ka da waɗansu waɗanda su in sun zo don Allah za su yi, kuma tsakani da Allah. Kuma haka ake ta yi a rayuwar duniyar yanzu. Wani ana ganin kamar in ya mutu addini ya mutu, sai kaga wani ya taso ya cafi gurin kawai, ba zai bari ma ya faɗi ƙasa ba, kamar yadda sahabbai suke in an je yaƙi. Tutar la ilaha illallahu ana sare mutum ba za su bari ta faɗi ba, sai wani ya rugo da gudu ya riƙe ta.
Ba za su yadda gaban kafirai tutar la ilaha illallah ta faɗi ba. Ku duba sahabin nan fa, aka sare masa ɗaya hannun da yake da tutar, sai hannun da ya faɗi sai ya cafke tutar da ɗaya hannun, aka sare ɗayan sai ya ɗauki dungulman ya yi sufa ya riƙe tutar da waɗannan dungulman. Aka sare shi da zai faɗi yana rungume da tutar, wani ya yi sufa ya cafki tutar. Khalid bin Walid kenan.
Allahu akbar.
Sai kama tutar. Annabi yana gida a Madina yake ba su labari, ga can wane ya riƙi tuta ya yi shahada, yanzu kuma wane ya cafki tutar shi ma ya yi shahada, wane ya rungumi tutar ya yi shahada, ga saifun min suyufillahi ya kama ta.
Allahu akbar.
Ga ɗaya daga cikin takubban Allah ya riƙe tutar kuma za a ci nasara, kuma haka aka yi. Yana gida yake ba da wannan labari. Allah yana nuna masa. Video call kuke yi ko?
Akar kallahu.
To kai ya fuskarsa kake gani, toni ɗin tangiya ta indingo.
Yanda ku
To shi yana ganin fagen yaƙin yana daga gida, Allah yana nuna masa yana Madina. Eh? Allah ya yi wa Umar ma bai wadda ana yaƙi yana huduba sai ya ce aljabal ya sariya, aljabalul jabal. Aka ce ya amiral muminina kana huduba kuma kana jabalul jabal. Ya ce wallahi gani ne kamar sariya, komanda na tura yaƙi, kamar ga wasu sojoji sun yo kansa za su yo banga-banga su yo masa zagaye su mar ƙofar rago. Shi yasa sai na banta kamar ina gaya masa ya zagaya bayan dutse akwai haɗari, bayan dutsen nan naku fa akwai haɗari. Kuma da suka dawo haka suka ce mun ji wata murya kamar taka lokacin da arna suka zo za su yi mana zagon ƙasa, za su yi mana ƙofar rago, sai muka ji kamar Umar yana cewa aljabalul jabal. Ka ji fa, yana Masjidul Nabawi yana huɗuba aka yi haka, ya ce gani ne kawai kamar gashi nan za a zagayo ta baya, ni kuma ban san sanda na faɗi haka ba, kuma hakan ya tabbata. Kaji maza na Allah, waliyai na asali.
Waliyai ma.
Kun taba jin ana maulidin Sayyidina Umar? Ashe ba waliyai suke wa maulidi ba.
Akar kallahu. Wani ya ce mana akwai wani wali taku uku yake ma duniya ta ƙare.
Eh, wai tamar kaɗan.
Eh, wallahi. Allahu Akbar.
To annabi taku nawa yayi daga Makka ya je Madina? Don Allah. Ka san mu da akwai wani tarihi da ke mance mana, wai dutsen Bima akwai sawun annabi a gurin, ga inda ya kwantar da sandarsa, ga inda ya aje butarsa, ga inda ya alwala, ga inda ya kafa digadigansa. Sannan kuma daga nan da aka ga sawu ɗaya ba a ga ɗayan ba, wai ashe daga nan da ya taka Makka ya yi. Wai da a nan za a yi Makka, sai wani kare ya zo kawai ya taku ɗaya sai ya dira Makka. To ashe shi kenan ba Makka ma aka haife shi ba. Su tsabar jahilci ba su san ma tarihin musuluncin ba. Wai daga nan da ya ɗaga kafar ba a sake ganinta ba, wai sai Makka ya taka, sai aka yi Makka a gun. Da nan Makka take da mun more. To shi yasa ake zuwa ziyara Bima. Da wallahi kaga yadda ake tururuwa ana zuwa dutsen Bima. Akwai wakana wanda suke ba da tarihi su kuma wai da a Kano ne Makka take. Da annabi ya zo shi ma sai wani kare wai ya gitta kawai da ya taka ɗaya kawai ya dira a Makka. Wannan tatsuniyar fa duk da a wa'azi ake yi, har da wasu takardu suke sai da suna nuna muku fotuna. Duka wannan irin tatsuniya gizo da ƙoƙi da malaman ƙarya suke yi wa mutane a da, yanzu kam sun isa ne? Ilimi yaro ƙarami ɗan shekara 17 in kai wasa in baka san komi ba, to kar ka tara mutane zai ƙaryata ka wallahi. Dan ya yi karatu, da kuma haka muke kife, duk abin da aka ce mutum ya tsaya a matsayinsa wa'azi zai, duk abin da ya faɗi kawai an yadda. Duk abin da ya faɗa an yadda. Ba shi ba ne ake ta mana ƙaryan walittakar ƙarya ƙaryan nan duka.
Kuma mun ta kuka wallahi.
Babu ita, ga waliyan asali ba su karanta ba, ba su san su ba. Sayyidina Umar dai kai saka ce ba waliyi ba ne, don annabi ya ce fil janna.
Wane ne?
Abubakar kai saka ce ba waliyi ba ne, Abubakar fil janna, Usmanu fil janna, Aliyu fil janna, Abu Ubaida fil janna, Sa'ad ibn Abi Waqqas fil janna, haka nan Sa'id ibn abun nan Sa'id ibn Zaid fil janna. Yayi rinka lissafawa sai da ya ƙirga 10. Duk wayannan su yanzu ka ce ba waliyai ba ne? Sannan kuma waɗanda suka yi Ridwan, bai'atu Ridwan gaba ɗaya Allah ya ce ya yarda da su, su yi abin da suka ga dama, su waliyansa ne. Eh?
Wallahi.
Laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajara. Allah ya ce ya yadda da su. Sannan wanda suka yi Badar, Allah ya ce, Annabi ya ce, ittala Allahu ala ahli Badarin faqala lahum if'alu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Yanzu a cikin ahlu Badar ɗin nan kun taba jin wanda ake maulidin sa?
Ba a yi.
Su ba waliyai ba ne ba fa.
Su ne waliyan gaskiya kuma.
Sai waɗansu wanda ba tarihinsu a Ƙur'ani, ba sunna a cikin, ba hadisin sunna da ya ambace su, ba a san su ba ma sai shekaru kusa kusan nan aka haife su, an san inda aka haife su, an san inda suka rayu, an san iyayensu, an san ƴaƴansu, an san jikokinsu ma yanzu suna nan, in ka je za a nuna ma. Suka tako lokacin ma akwai mota, akwai jirgi, suka shigo, suka zo ƙasar, suka yi ƙaryar da suka yi, suka ɓata abin da suka ɓata, aka ɗauke su aka ce kamar Allah ne, domin cewa ake ma su Allah ne yanzu. In Allah ya kafa doka ba a bi kamar yadda ake bin dokarsu. Wannan kafin a fara karatu ne a samu malamai waɗanda ba sa tsoro su riƙa faɗin gaskiya da aka gurɓata mutane. Amma yanzu ba, yanzu in kana faɗi ma yaro ƙarami sai ma dariya, mace ma sai ta yi maka dariya, ta san kawai wannan ba karatun musulunci kake ba, wallahi baya cikin Ƙur'ani, wallahi baya cikin hadisai, sun sani. Yanzu in kana yi kawai kai baka sani ba, ganga ba rufi, ganga ba rufi. Tarihin da duk zaka karanta an bai da asali a Qur'ani, bai da asali a sunna, kago shi aka yi kuma ba wanda ya naɗa shi, wallahi jama'a ne suke naɗawa. To amma wa'annan fa naɗin Allah ne, sahabbai naɗin Allah ne. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana gamdakatar ya datar da mu. Wallahi idan ba mu dage ba, rayuwarmu za ta gurɓace, rayuwarmu za ta lalace, mu manta Allah, mu manta waye annabi, mu manta su waye ne bayin Allah nagari, sai mu kama wa'yansu wa'yanda ba su da tarihi a cikin Ƙur'ani ko sunna. Yanzu wani idan da za a zo a yi ɓatanci wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ko a yi wa Ƙur'ani izgilanci, ko a yi wa hadisan manzon Allah izgilanci, ba zai damu ba. Amma ana yi wa irin wayannan waliyan nasa wani abu, sai ya ce maƙiya waliyin Allah ne. Ai waɗanda duk suke faɗa da waliyan Allah to suna faɗa da Allah ne. To ai waliyan Allah ba mai faɗa da su. Su fa wayannan malamai ne, karatu suka yi, suka yi wallafa, komi littattafan su na nan, sun yi wallafa, sun yi karatu, sun karanta Ƙur'ani, sun karanta sunna, sun girmama manzon Allah, sun girmama sahabbai. Kai kuma sai ka zo ka kama girmama su. Har ma in za ka faɗi sunansu, su kuma da za su faɗi Allah suke cewa. In za su faɗi ba sa kiran sunan wani, kai kuma sai ka dawo ka maida su su ne Allah. Ka firgita ka ce shehuwa ne, ka razana ka ce shehuwa ne, ka samu alheri ka gode wa shehuwa ne, ka ce wannan saboda ina riƙe da shehuwa ne shi yasa na samu. Ka manta Allah, ka manta ainihin asalin bayin Allah nagari wanda ya kamata a ce za a yi kafa dalili da su. Allah ka taimake mu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyinsa shi Allah subhanahu wa ta'ala. Domin ayoyin Allah suna da yawa, ba wai su ne iya ayoyin ba. Ayoyin Allah suna da yawa. To daga cikin ayoyinsa waɗanda suke nuni ala ƙuduratihi, a bisa ikon Allah, wanda Allah zai nuna maka ala i'adatil mauta, yana da ikon da zai dawo da duk wanda ya mutu. In ba Allah ba akwai wanda zai tada mutum in ya mutu? Babu. Annabi Isa da ya ce wa matacce tashi, me ya ce? Bi iznillahi. Da ya mulmula tsuntsu ya tashi ya ce me? Bi iznillahi. Da ya taɓa kuturu ya warke ya ce me? Bi iznillahi. Da ya shafa idon makafo ya warke ya ce me? Bi iznillahi. Ya ce ba na kashe kowa, ba na tada kowa, ba na warkar da kowa, ba na iya yi wa kowa komi sai da izinin Allah. Allah ne ke cewa in yi in zama sababi, sai Allah ya zartar. To akwai wanda zai ce yanzu ya isa ya tada wani? Wai har ya yi faɗa da mai Azara'ilu, wai ya tunkuɗe shi ya kwashe jakar rayukan da aka cire rannan saboda an ɗauki ran muridinsa. Wai ya bincike jakar ya zazzage ta, ya ce yau kowa ma ya tafi, kowane ruhi ya koma gangan jikinsa, yau ba za a mutu ba.
Kuma shi ya mutu. Kuma shi ma ya mutu.
Wai an fasa mutuwar. Tatsuniya ce dama ai akwai yo. An yo kana jin yanzu kai ka yadda akwai mai faɗa da mala'ika?
Ko soja.
Eh, wai wannan kuma da ya dawo Wai ya tarar da wai wanan ya mutu. An ce an masa sallah, ya ce to sallar da aka yi don me? Saboda gawa ne. Ya ce to an fasa gawantakar. Kai tashi, ba za ka mutu ba ma, tashi. Kawai ya kama mutsul mutsultu, aka kunce mar likkafani, kawai ya miƙe ya ce ci gaba da rayuwa, ba za ka mutu ba. Har akwai wanda zai wa gawa sallah muna nan? To yau mutuwar an hana, ba zai mutu ba.
Kuma wa'azi ne jama'a.
Eh, wai wa'azi. Sai ya tashi.
Sai ka ce mahaukata wallahi.
Allah ka tsare mu. To wannan Allah yana nuna mana ƙudurarsa da izzarsa da ikonsa, wanda shine kawai yake iya tayar da matattu. In ba shi ba babu wani. Allah ya ce wa min ayatihi annaka taral arda, ka dube ka kai ka duba yanda kake kallon ƙasa, khashi'atan, gatanan jamidatan, yabisatan, tandare bushe. Fa iza anzalna alaiha alma'a, idan muka saukar mata da ruwa, ihtazzat, sai ta motsa, wa rabbat, sai ta kumbura, akhrajat min jami'i alwani zuru'i, ta fitar da dukkan wani nau'i na tsiro, wasimari, da ɗiyan itatuwa. In ba Allah ba wa yake yin haka? Yanzu ka duba gwangon nan, in an jima ce watanni kaɗan, in ka kalle ta koriya shar za ka gani.
Wallahi.
Duk ciyawar da ta mutu ne aka ƙona ganyen, ‘ya'yan su ne kuma za su tsiro, kuma wannan in gamba ce gambar za ta dawo, in hura ce hurar za ta dawo, in ƙarangiya ce ƙarangiyar, in ƙadagi ƙadagi, in duk ciyawar da ka sani in dai ɗanta ya zuba ƙasa aka binne ta rududduge, ana ruwa irin ta zai fito. Babu yanda za a yi ɗan gyaɗa zai tashi tsirowa ya tsiro riɗi. Eh? Ko kuma riɗi ya tsiro masara, kun taɓa ji, kun taɓa gani? Wannan sai a wani gari inda wasu masu ɗori suke na gani. Su idan ka je garin ma kawai za ka kai mai wanda ya karye, inda za ka gane fastar ma daga ƙofar gari fastar za ka ga an sare rama, an ɗora dawa, an tsaro dawa, sai a jona a gindin rama, sai ka ga kawai ya zama ƙasa rama sama dawa.
Eh?
Eh.
Amma sun kai matsafa
Sai ka ga an sare rogo an ɗora masara a kan iccen rogon, kuma ga masarar ganyen yana ci, kamar yadda kuke ga ana auren mangoro.
Na.
Sai a saro reshe ɗaya sai a jona sai a ɗaure. To haka su kuma ba iri ɗaya suke yi ba. Daga ka zo ka ga lallai akwai matsafa a nan.
Ana gasa masara.
A masarar ba wai yin ta ake yi ba don a ci. Wannan fasta ce ta cewa lallai suna iya ɗora ƙashi. Tunda an saro kan dawa an ɗora akan rama, yanzu don ƙashinka ya karye zai gagare su jonawa? Talla ce. Saboda tsafi kuma haka suke yi. To wannan kaga tsafi ne, rufa ido ne, ba hakan ba ne. Tsafi ne kawai. In ka je haka za ka gani a gidan ga masara akan dawa, ga dawa akan masara, gero akan dawa, kan gero akan karan dawa. Eh, don haka ƙafarka don ta karye ba zai gagare su ba. Amma akwai wani abokinmu, Malam Sha'ibu, ƙafarsa har ya mutu bata ɗoru ba, kuma an kai shi gun.
Kuma ta A'a, sai Allah ya
Ka duba yadda za ka ga ƙasa ga ta nan ta ƙeƙashe, ta bushe, ta rududduge, amma idan Allah ya saukar da ruwa, fa iza anzalna alaiha alma'a ihtazzat wa rabbat, sai ta dawo ta rayu. Innal lazi ahyaha, lalle wanda ya rayar da ƙasan nan bayan da ta mutu, ciyayinta sun ƙeƙashe, lamuhyil mauta. Ashe mu ma in aka girbe mu, aka binne mu, muka zama ƙasa, muka rududduge, ya dawo da mu sai gagare shi. Wannan aya ce ake nuna maka yanda ka ga jeji ya rugurguje, ya yi mutu, rani ya bi ta kai, ba ka ganin alama, ana yin ruwa sai kaga kawai ciyawun sun fito. Wurin tafasa ga tafasar, wurin ciyawar karangiya gata, wurin ciyawar ainihin wato irin wanda duk ka sani irin ta ne bara, to ita ɗin za ka ga ta tsiro. To kai ma fa yanda kake kai ɗin za ka tsiro ranan da, menene? Yad'una min al-ajdasi sira'an ka'annahum ila nasbin yufiduna. Ranan da mutane za su fito daga kaburburansu, kowa ya tinkari gurin kira, ba mai gardama, kana fitowa sai a ganka Abdullahinka.
Usmanunka, Aliyunka, yanda kake haka kike, Hafsatunki, Aisharki, Zainab ɗinki, Lauratunki, yanda kike a haka za ki fito, ba za a samu gurɓata ba. Abun ne mace namiji ya tsiro, ba za a yi ba. Abun ne namiji mace ta tsiro, ba za a yi ba. Abun ne musulmi arne ya taso, ba zai yi ba. Ruhin kowa gangan jikinsa zai koma, kuma gangan jikin da ya zama ƙasa. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kamar yanda daga ƙasar muke, gun za mu koma, daga gun za mu fito karo na biyu, kuma yanda kake haka za ka fito, ba abin da zai tawaya a jikinka. Hatta kaciyarka da wanzam ya yanka tun kana shekara 7 ko 9, aka binne ta wani wuri, he an jawo ta, ta zo ta jonu, don kowa zai tashi loɓa, ba mai tashi da kaciya. Komi da ka sani na jikinka Allah zai mayar. To ashe wanda ya rayar da wannan ƙasa bayan ta mutu, lalle lamuhyil mauta, innahu ala kulli shay'in qadirun. Allah akan komi mai iko ne, ba abinda Allah bai da iko a kansa. Allah ya sa mu gane mu riƙa girmama Allah sama da yanda muke girmama bayin Allah. Allah shine abun godiya ta ƙoli, shine abun yabo na ƙoli, shine abun girmamawa na ƙoli, ba abun bauta na gaskiya sai shi. Allah ka taimake mu, don shi ke ba mu, shi ke hana mu, shi ke ɗora mu, shi ke sauke mu, shi ke raya mu, shi ke kashe mu. Duk abin da ka samu a rayuwarka Allah ne, abin da ka rasa Allah ne, matsayinka Allah ne, komi da ka sani daga Allah ne, ba wai daga wani Allah ba. Wa ya kamata ka gode wa Allah akan nimar da ka samu? Allah. Wa ya kamata ka nemi sauƙi a gunka akan jarrabawar da ka samu na wata matsala? Allah. Wannan shine rayuwar musulmai. Sai Allah ya ce:
إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا. أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟ اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير.
Allah ya ce innal ladzina, kaga waɗannan da yulhiduna suke ilhadi, tsaurin kai, kangara, fi ayatina, a cikin ayoyinmu, la yakhfauna alaina, wallahi ba za su ɓoyu ba a kanmu. Kar ka ɗauka kana yi wa ayoyin Allah zagon ƙasa, kana munafurtar addini a gefe, kana ha'intar masu karantar da addini a gefe, kana yi wa ainihin masu karanta addini, ɗaliban addini iskilanci a gefe, ka ɗauka Allah bai san da kai ba. Wallahi Allah ya ce innal ladzina yulhiduna, kaga waɗanda suke ilhadi, fi ayatina, ayoyinmu, la yakhfauna alaina, wallahi ba za su ɓoyu a gare mu ba. Al-ilhadu huwa wad'ul kalami ala ghairi mawadi'ihi, aje maganar da inda ba gurin aje ta ba. Wa qala Qatada da wa ghayruhu huwa al-kufru wal inadu, shine kafurci da tsaurin kai wa addini da yi wa isgilanci wa addini da masu addini. La yakhfauna alaina, ba za su taɓa ɓoyuwa a gunmu ba, in ji Allah. Don haka afa man yulqa, yanzu mutumin da za a jefa shi finnari, cikin wuta, khairun, shine mafifici, amman ya'ati aminan, ko wanda zai zo amintacce, yawmal qiyamati, ranar gobe kiyama? Tambaya ce daga Allah, wace amsa za mu bayar? Mutumin da in an je kawai shi wuta za a ce masa ku zuhu, ku kama shi, fagulluhu, ku sa masa kukumma, summal jahima, sannan wutan nan ta jahimu, salluhu, ku zura shi a ciki, sannan idan ya dira, summa fi silsilatin, sannan ku samu sarƙa ta wuta ku nannaɗe shi a ciki, silsilatin 70 zira'an, silsilar da take da zira'in mala'ika 70, duk sai ya ƙare ana naɗe ka. Naɗe ka kawai za a yi ta yi sai ta ƙare. Za a ga mutum yanda ake ƙwallon ƙafa na yara na tsumma, haka za a ci kwikwiye mutum a yi ta naɗe shi a cikin wannan sarƙa, kuma ta wuta ce, sannan kuma a cikin wutar. Fasluku innahu kana la yu'minu billahi al-azim, saboda bai yi imani da Allah mai girma ba.
Ya fi imani da tunaninsa, ya fi imani da ra'ayinsa, ya fi imani da tunanin wani, ya fi imani da ra'ayin wani, amma ba na Allah ba. In dai wani ya kawo ra'ayinsa ko ya saba wa aya zai yadda. In wani ya kawo ra'ayinsa ko ya ba saba wa sunna zai yadda. In ya tuna wani ra'ayi ya ga kaman haka ne, ko ba a karance karanta ba, shi sai ya bi. La yu'minu billahi, wanda yi imani da Allah ba zai taɓa ɗaukar ra'ayin da ya saba wa Qur'ani ba, ba zai taɓa ɗaukar ra'ayin da ya saba wa sunna ba kai tsaye da gangan, sai illa muhalata, in ya zama dole, illa man ukriha, sai wanda aka tilasta shi, wa qalbuhu, zuciyarsa, mutma'innun, tana natse, bil imani, da imani. Da kuma wanda za a tilasta shi yayi abun da bai dace ba, amma a zuciyarsa baya so. Irin yadda ake rayuwa yanzu, dole a tilasta ka, kamar yadda aka tilasta mu kwanaki. Muna ji muna gani, mun taru za mu yi juma'a, aka zo aka turo arna da bulala da bindiga, suka riƙa dukan mutane a masallaci. Suna kukin ɗin bindiga wai za a harbe mu, don me za mu yi juma'a? Ko ba yi ba?
An yi mana, muna cikin masallacin.
Ana ji ana gani aka tafi aka koma gida, ba a yi juma'ar ba. Kuma musulmi ne ya sa su. Wai musulmi ne ya sa su.
Kuma wasu musulman suna dariya.
Wasu kuma suna gefe suna kallo, wai su ma musulmai ne, ana dukan musulmi don zai yi sallah. Don Allah, gidan rawa nawa aka je aka rufe aka daki mutane?
Ba a daka ba.
Gidan kallon ƙwallon kafa a lokacin, gida nawa aka je aka rufe aka daki mutane? Kuma suna yi a lokacin. Kasuwa nawa aka je aka rufe ƙofar aka tsaya, duk wanda ya fito a dake shi saboda ya zo kasuwa? Sai a masallacin juma'a kawai corona take. Saboda tsabar ƙin Allah, addini kawai ake so a bata fa dama. Sun ƙirƙiro shi ne fa, ba wai abu ne da akwai shi ba. Wallahi malaria ta fi fitinar talakawa. Typhoid ya fitini mutane. Diabetes ya dami mutane. Hawan jini ya addabi mutane. Duk ba a ɗau mataki a kai ba, kawai sai abun da babu. Eh? Kamar mutumin da fa yana da rai baka yi masa komi ba, sai da ya mutu kake girmama shi. Wannan girmamawan za ta amfane shi? Gagun addininka an kashe, wane gata aka maka? Wai ai gata ake muku, wannan faɗan da ake duk ba don ku ake yi ba, don mu ake yi. An hallaka mu, an hana mu addinin, za a kai mu jahannama? Eh? Allah ya tsare mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, yanzu wanda za a jefa shi a wuta shi ya fi alheri, ko kuma wanda zai zo aminci ranar gobe kiyama da aminci zai zo? To dai gashi nan tambayar. In ka ga wancan ne ya fi, to ka je ka yi irin aikinsa a jefa ka wutar. In kuma wannan ne ya fi, ka yi irin aikinsa ka samu aminci ranar gobe kiyama ka je aljanna. I'malu ma shi'tum. Ƙofa buɗe, ku yi abin da kuke so, in ji Allah. Inni bima ta'maluna, ni kuma ina nan ina kallon abun da duk kuke aikatawa. Wallahi basirun, mai gani ne. Duk abin da kai yana kallon ka ya sani. Duk abin da kika yi yana kallon ki ya sani. Duk abin da na yi yana kallo na ya sani. Duk abin da kuka yi yana kallo ya sani. Duk abin da muka yi yana kallo ya sani. Kuma shi ya san tabbas, kai baka san tabbas ba. Da yawa mutane sun fi imani da gama garin abun da ake yi, ba wai asalin abun da yake a littafi ba, ba wai asalin abun da yake a sunna ba. Zamani yanzu duk manyan malamai ma haka ake yi, ai yanzu an ci gaba ne, kai har yanzu kana nan a da. Kaga su wai zamani suke bi. Zamanin, akwai zamanin da zai wuce Qur'ani ne? Akwai zamanin da zai zo ya wuce sunnar Manzon Allah ne? Duk wannan kyalkyale-kyalkyalen da farfar da iya yi da ake yi don a gyara shirme a maida shi sunna, a gyara shirme a maida shi farilla, a gyara shirme a maida shi wajibi, wallahi ka riƙa taka tsantsan. Za ka je ka ɓulla maɓullar da ba za ka iya dawowa ka gane asalin hanya ba, wallahi. Allah ya ce, innal ladzina kafaru.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
Allah ya ce, innal ladzina, kaga waɗannan da kafaru suka kafurce, bizikiri, da alqur'ani. Qur'ani shine azzikir.
Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce duk masu kafurcewa Alƙur'ani suna bin ra'ayin mutane, su bijirewa Alƙur'ani, su bi ci gaba na zamani. Wallahi wallahi, lokacin da duk gaskiya ta zo maka da Alƙur'ani, rungume ta ka yadda shirme. Lalle Allah ya ce waɗanda suke kafurcewa da Alƙur'ani, lamma ja'ahum, yayin da Alƙur'ani ya zo musu, to fa sun kama iska. Don Allah ya ce wa innahu lakitabun, shi wallahi wani irin littafi ne na musamman wanda yake azizun, ya buwayi komi, ya gama buwayar duniyan nan, ba wanda ya isa ya zo da abin da ya fi ƙur'ani. To yaushe har mu zamani ya yi da aka yadda ƙur'ani aka kama abin da halittu suka kawo? Allah fa shi buwayayye ne, littafinsa buwayayye ne, aziz, ya buwayi rayuwarmu tun daga rayuwar farko. Allah ya auna ya yi ƙur'anin nan daidai da na baya yake, daidai da na tsakiya yake, daidai da mutan ƙarshe yake. Babu lokaci da za a ce wayewarmu da ci gabanmu da yanayin rayuwarmu ya wuce a yi aiki da ƙur'ani, don ƙur'ani ba zai daidai da mu ba mu yanzu. To sai dai in mu ɗin za mu zama 'yan wuta ne. Amma ƙur'ani kowane zamani kuka zo yana daidai da ku, kuma duk abin da za ku yi sai kun tar da ƙur'ani yana da ta cewa a ciki. To amma matsalar ƙur'ani daga Allah yake, manzon ƙur'anin Annabi Muhammad ne. Arnan duniya kuma ba wanda suka tsana kamar a ce Allah ɗaya, ba abin da suka tsana kamar a ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wallahi in kuna cikin arna wani ya ce Muhammad, ku kuma ku ce sallallahu alaihi wasallam, kaga yanda za su harare ka. Ba sa so. Shi yasa Annabi ya ce wallahi bakhilun bakhilun man zukirtu indahu wa lam yusalli alayya. Marowacin banza wanda za a kira sunana bai mun salati ba. Eh? Ba marowacin da ya fi mai yi wa Annabi rowar salati. Wani sai rana ta fito ta faɗi bai yi salatin Annabi ba, don wanda ake yi a tahiyan ma bai iya ba.
Eh malam.
Eh, shi tahiyarsa bakin salihina ne.
Bakin In an mutu ma haka muke.
Eh, ka ji fa wai mutum ya mutu za a yi addu'a, za a yi tawassuli, amma ya ce tahiya bakin salihina.
Manyan ba a son su.
Wannan ashhadu an la ilaha illallah babu ita. Sannan salatin tahiyar iya salihina.
Sai kuma Fatiha.
Kowane annabin ne ba da wannan hadisin tahiya bakin salihina. Eh? Kuma har wannan ya karanta a gun wannan, wannan ya ɗauka kawai fa wane ya ji ga wane ne ba.
Ni ma na ɗauka.
Bakan damiyar ba ma guje ne. Ya ce ashe abun naku ma jita jita ne. Wai Shehu Salihu ya ji ga Adamu, Shehu Adamu ya ji ga Alhaji. Ya ce kai ya abun naku jita jita ne don Allah. To haka kawai fa ake yi, tunda na ji malam wani in yana addu'a yana cewa tahiya bakin salihina, ba zai bincika ba ya ce haka Annabi ya ce, haka hadisi ne ya zo, haka aya ce. A'a, shi ma kawai in ya zo almajirin wani ne, shi ma in ya zo to tahiya bakin salihina. Sauran me ya haramta? Ashhadu an la ilaha illallah din yaya mukaminta kuka barta ku ita wai ba a faɗinta? Eh? An bar ashhadu an la ilaha illallah, an bar ashhadu anna Muhammadar rasulullah, an bar salatin da za a yi a ƙarshe, wannan duka ba a yi wai tahiya bakin salihina.
Sai a
Kuma wai wannan gurin fa kar a wuce, in an wuce illa ne. Inda za a gaya maka dalili wallahi ka yi mamaki, ba zan gaya ma ba.
Akar kallahu.
Lokaci ya yi ko?
Allah ya saka da alheri.
To Allah ya taimake mu. Malam ya ce lokaci ya yi, za mu tsaya a nan insha Allah. Sai mu tashi la yatihi al-batil. Na ɗauka ko za mu kai ilaihi yuraji'un, amma ina. Na'am.
Wannan ta ce, "Assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara maka lafiya. Malam, ga shawara ta. Mu mata masu rikodin sai ka ga waya tana ringing tone, malam a yi mana nasiha."
To ya kamata duk wanda ya zo, duk wanda ta zo ta sa wayanta, ta sa jirgi, ta rufe layukan, sai ta aje, za ta yi rikodin ba sai da layi ba. In ta rufe layi, shi kenan ba ringington ɗin da zai amsa. Kun gane? Ba ringington ɗin da zai amsa in aka rufe layi. Don Allah a yi haƙuri, a riƙa rufe layi in an zo. In baki iya rufe layi ba, ki bayar a rufe miki.
In kika danna wannan ɗan jirgin dai shi kenan, wayarki ba layin da za a kira ya amsa. Wannan shine shawara, Allah ya sa an ji.
Wannan shawarar ta na gaba ta ce, malam, a yi mana nasiha mu mata, ana wa'azi sai kaga suna mata wasu a gefe suna surutu har surutu mai yawa.
To wannan Allah ne ya hana, kuma ya kamata duk muminar da ta zo don Ƙur'ani to ta saurari Ƙur'ani. Don Allah ya ce, "Wa iza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamuna." Idan ana karanta Alƙur'ani ku yi shiru, ku yi tsit, a nan ne Allah sai ya ji kanku. La'alla na Allah tabbas ne, ba wai ko ba ne. Sai Allah ya ji kanku. Idan kuma kuka koma gefe kuna surutu, sai ku yi daidai da wayancan da aka ce, "Walghaw fihi la'allakum taghlibuna." Ku riƙa hargowa a gefe don ku ci nasara, ku ɗauke kan mutane daga Alƙur'ani, sai ki zama shaiɗaniya ko shaiɗanu. To don haka a daina surutu lokacin da ake karanta Alƙur'ani, ba ɗabi'ar mumini ba ne. Muminai na farko in annabi yana karanta musu Alƙur'ani, shiru suke yi, kamar tsuntsu ne a kansu, kar su motsa tsuntsun ya tashi. Saboda tsabar nutsuwa ba sa so wata kalma ta wuce ba su ji ba. To ya kamata kuma ku yi haƙuri. Da mu ma mazan haka ake yi, wa'azi ne a hankali aka gyara. To don haka ku yi haƙuri, kuma a hankali matan za su daina insha Allah. Mu ma nan da in ana karatu, wani ma a cikin kusa da kai kana karatun yana amsa waya. Ba ana yi ba da?
Har gobe ana yi.
Amma tarbiyya ta addini, ana wa'azi, yau hadisi ya zo ya kwaɗa, yau aya ta zo ta gabza. Da haka mutane an yi lilis, yanzu an bi Allah da annabi.
Insha Allah.
To don haka matan kuma ku yi haƙuri, insha Allah, in dai ana zuwa yau da kullum duk za a bi, za a yi shiru. Allah ya taimake mu. Na'am.
Wannan ta ce, malam, ina bin wata, ya zan yi ibada don neman Lailatul Qadari saboda ba karatun Qur'ani?
Wallahi Allah zai baki, ki riƙa yi wa annabi salati, ki riƙa yi wa annabi salati, ki riƙa yawan istighfari, ki riƙa yawan faɗin la ilaha illallah, kuma ba a hana ki karanta ayoyin Alƙur'ani da ka ba. Yawwa. Don haka Allah zai baki, in dai a daren kin yi wa annabi salati, ko kin yi istighfari, ko kin yi hailala, ko kin yi karanta wasu ayoyi na addu'a, rabbana, rabbana, kaza, kaza, duk ba a hana ki ba. Ba a hana mai haila yin addu'a ba, ba a hana ta karanta wata aya don neman tsari ba, ba a hana ki wa annabi salati ba, ba a hana ki yin istighfari ba, ba a hana ki tasbihi ba, ba a hana ki hailala ba. Waɗannan duka ƙofa ce buɗaɗɗa, in kina yi, Allah zai baki lada a daren. Ba wani ne daren Lailatul Qadr ba wai wanda za a gani, ba gani ake ba. Dacewa ake yi da daren. Idan daren aka dace ka yi ibada a daren, to za ka samu alherin da ya fi wata 1000. Eh? A'a, ba yanda ake faɗi ba ne, in ka tashi za ka ga itatuwa kwakkwance, gini duk ya rushe, ga Ka'aba a gabanka. Wannan ba wanda ya taɓa ganin daren Lailatul Qadri ashe. In dai haka ne, sai dai maƙaryaci. Wai wani tarihi ne fa a wa'azi. E non ai, goɗɗo nde o immi jemma o wi leɗɗe fuu mbaalodake. Sey o hoosi buuteyel makko, sey o haɓɓi e licel ɓurngel towtugo, ngel goɗɗo waawata yahugo, sey o haɓɓi buuteyel makko. Nde fini o wi ɓe, mi yi'i Laylatul Qadri, leɗɗe fuu e mbaali, raa Ka'aba yeeso am, ɓe mbi a feway. O wi to ndaaru buuteyel am ma kaɓɓumi, ngam mi anndi on pewnay yam.
Yo ko an a yatta Kaaba ɗum kadi.
Wai saboda haka ne da ya tashi sai ya ɗaura butarsa a saman ƙarshen itacen da mutum bai isa ya je ba, na ƙoli a bishiyar da tafi kowace tsayi, kuma ɗan siririn icce na ƙarshen, sai ya ɗaura butarsa a gurin. Don ya san in ya faɗa za a ce ƙarya ne. Da safe ya ce, "Wallahi mi yi'i Lailatul Qadri, na ga Lailatul Qadri." Maƙaryaci, wani Lailatul Qadri? Itace duk a kwance, ga Ka'aba a gabana. A ce ƙarya ne. Ce to me shaida? Ya ce ga buta. Aka duba aka ce, iko Allah, Allah rokki mo. Kuma duk ɗum fewre fa, wala ɗum waɗaay. Ƙarya ce, ba a yi ba wallahi. Ba mai ganin Ka'aba daga nan, bari in gaya ma. Yawwa, he ka taka ko ka biya mota ko jirgi. Yawwa, sai dai a mafarki. Wannan kam za ka gani.
Wannan ta ce, malam, Allah ƙara maka lafiya. Me hukuncin matan da komi ta nema a wajen mijinta in bai mata ba sai ta ce da wance ne da kai mata?
Kishin da muka karanta a jiya kenan. Kuma fa abin da ake mata ma ƙila ya fi na kishiyar. Ai da un wance no o wi'i fuu a waɗata komi.
Da wance ce yanzu duk wannan abun da na faɗa da ba za ka ce komi ba, amma da yake ni ne. Yanzu da wance ce ta nemi wannan abun, ai da ka mata. Da wance ce ta ce tana so ta je, ai da ka barta. Da wance ce ta yi wannan abincin, da ba za ka ce gishiri ya yi yawa ba. Da duka fa wannan ana yi. Wannan hantsi leƙa gidan kowa ne. Ki yi haƙuri, da yawa suna nan ana hakan. Ba ke kaɗai ba ce kishiyarki take miki wannan. Da yawa gidaje akwai irin wayannan kishiyoyi. Ita bata kallon nata abun da ake mata, sai dai wanda aka yi wa ‘yar uwarta. Kuma idan da za ka bincika, ita an fi mata ma, amma saboda tsabar kishi, don wani lokacin namiji yana tsoron mai kishi. Wani abun kana so ka yi musu ma sai ka kasa, saboda kana tsoron duk daga kayi in dai ya shafi wance, to za a ɓata ran gidan rannan gaba ɗaya. Za a wuni ba shiri, a kwana ba shiri.
Ta yin bari.
To dalilin haka sai mutum kaga bai yi ba ma kwata-kwata. Wannan ki yi haƙuri, wanda take haka kuma Allah ya sa ta daina. Domin ana ɓata wa miji rai da irin waɗannan kalmomin, kuma kina cire soyayyarki a zuciyar mijinki. In dai komi za ki ɗebo labarin kishiya ki riƙa kushe ta a gaban mijinki. Ai wance ce, ka sani ai ita take kaza, amma ba ka cewa komi, mu kuma kaza, kaji ita saliha ce. To wannan ba kyau. Mata su kula da wannan. Kishi mai hankali ake yi, ba kishin rashin hankali ba. Domin ba a so baka cutar da bawan Allah. Ya za ki riƙa wa ‘yar uwarki kage, ki riƙa kushe ta, ki tsani aikinta, ki tsani aikin da za a yi mata? Ya za ki yi da haƙƙinta ranar gobe kiyama? Ki yi ta kanki. Duk abin da za ki faɗa ya tsaya tsakaninki da mijinki mana. Me yasa kai baka son kai mini ne? Eh? Ya kamata ka duba abu kaza fa da kaza ne. Idan ya kawo hujja shikenan ki gamsu ki haƙura, kar ki matsa masa kuma ya hana ki nace, ya hana ki nace, sai ki fita a ransa. Sai in ya zama dole. Allah ya kare mu.
Akaramakallahu, ya kishi mai kyau yake?
Kishi mai kyau shine ki yi kishin mijinki. Ki yi ƙoƙarin ki ga faranta rai kawai kike ƙoƙari ki ga kin faranta wa mijinki rai. Sannan kuma ba za ki cutar da maƙwabciyarki, abokiyar zamanki don kishi ba. Cutarwa haramun ne. Don ranar gobe kiyama sai an ɗiba mata haƙƙin cutar da ita da kika yi kafin ki je aljanna. Duk wacce ta cutar da wata ko wanda ya cutar da wani ba zai tafi aljanna da ladan sallarsa duka ba, ladan azuminsa duka ba, ladan hajjinsa duka ba, ladan karatun alƙur'aninsa duka ba, ladan nafilfilinsa da sadaka da zakka da shauransu. Sai in an gama biyan wanda ka cuta tukunna, ladan kuma da shi za a biya su. Don ba za ka je da kuɗi rannan ba, kuma ba a kisasi a ce wai ai mari kai bari a rama mari, don kai ba akuya ba ne. Awaki su ake wanda ta tunkuri wata tarama, wanda ta taka wata tarama, wanda ta ciji wata tarama, amma kai da ibadar ka za a biya shi. Kuma rannan ibada ta fi kowane lokaci tsada. Ba ka so a taɓa maka babanka, in ka gano shi ba, ka ga alamar roƙonka zai ɓacewa za ka yi, ba ka so kuwa. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Kowa rannan ta kansa yake, sai aka ga ana ɗiban baga baga na ladanka ana ɗorawa akan wanda ka tsana. Ka tsane shi a duniya, she kana sallah kana masa. Sai a ɗebi ladan sallarka a bashi, ladan azumi a bashi. In haƙƙin da ka ci bai ƙare ba, haka za a yi ta ɗiba. In ya ƙare ladan dama ba mai yawa ba ne, sai a ɗebo zunubinta sai a lafta miki, ko a ɗebo zunubinsa a lafta maka. Sannan sai a kife mutum, sai a ja shi tare da zunubin a kai jahannama. Wace riba ka samu? Shi yasa da ka saɓa wa bawan Allah ka cutar da shi, tuban ya fi tsanani akan ka saɓa wa Allah. Don Allah ka saɓa wa, in ka ce Allah na tuba, Allah ka yafe mini, sai ce na yafe ma. Amma fa bawan Allah ko baiwar Allah da ka cutar ko kika cutar, shi wannan fa Allah ba zai yafe ba ko ka yi istighfari. Sai in shi ka roƙa ka ce ya yafe ma, ko ita kika roƙa kika ce ki yafe mini. To don haka ku riƙa neman yafiya a gun kishiyoyinku. Wa in dai kin san kina mata, to ki sasanta da ita. Wata rana sai kun samu abu mai daɗi kuna ci. Ce kai wance, mun daɗe muna zaune fa, ba mamaki na cutar da ke. Don Allah ki yafe mini. Kuskure ne wallahi, shaiɗan ne.
Wallahi ita ba son tuban na Eh wallahi.
Ce wallahi ba komi wance, na yafe miki. Shi kenan kin futa, ba mai taɓa miki sallah. Ita ma kuma za ta ce to wannan ai ba ke kaɗai ba ne, dole taho mu zauna, ni ma yafe mini, na yafe miki. Shi kenan.
To haka kai din ma. Wane na taɓa cutar ka, amma don Allah ka yi haƙuri. Eh, in kuma ba za ka yi haka ba, sai kun zauna wani lokaci, kun zauna kun samu wani abu mai daɗi, ka masa alheri. Eh, zai tafi ya ce to wane, ka san rayuwa ba mamaki ba za mu sake haɗuwa ba. Don minti ɗaya ma yawa gare shi balle kwana. Don Allah abin da na san na maka ko wanda bai sani ba, don Allah wanda ban sani ba ko ka sani ko baka sani ba, ka yafe mini.
Allah saka da alheri.
Zai ce na yafe ma, kai ma ka yafe mini, ka ce na yafe ma, kai ka san abin da ka yi, kuma ya ce ya yafe.
Allah saka da alheri.
Jafar aka tambaye shi, Jafar wani ya zo ya same shi ya ce, "Malam, gaskiya na zazzage ka da, na tsane ka, ba irin zagin da ban ma ba, ba irin sharrin da ban ma ba. Kuma na ji wa'azi an ce in mutum ya je lahira da haƙƙin wani, Allah ba zai yafe mishi ba, don Allah ka yafe mini." Sai da ya zo gun wa'azi ya ce, "To duk wanda na san ya zage ni, da wanda ban sani ba, da wanda kuka ji, da wanda ba ku ji ba, kowa na yafe masa." Sai ce ya yafe wa kowa. Eh? A nan wani ya zo ya same ni ƙarƙashin durumin nan, ya kira ni muka zauna, ya ce, "Malam, na zazzage ka, kuma da abokanai mun sha zagin ka, kuma duk muna nan a makarantar nan, amma ba irin tatas ɗin da ban ma maka in mun fita. Amma don Allah ni kam na ji karatu a cikin wani littafi ne muka karanta." Washe gari ya zo ya same ni. Na ce, "Wallahi na yafe ma. In akwai wanda ka ji yana nadama ma, yana tsoron ya zo, ka ce shi ma na yafe ma." Akwai mai wannan aikin ne ya ce ba a zagin shi? To amma in baka ce in yafe ma ba, wallahi mun je can. A bani haƙƙina.
Malam, mu roƙa ka yafe mana.
To na yafe. Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Allah ji kan iyaye.
Sallu ala nabiyil karim. Ayyadakumullah, tabarce mu da addu'a. Sallallahu alaihi